Akwai mitin da ƙungiyar Izala za ta gabatar na ESCO nata. Lokacin da ake gabatar da wannan mitin har aka kammala, malam bai ce ƙala ba. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce masa, "Sheikh Abu Giro, ba za ka ce komai ba?" Sai malam ya ce, "Ba zan samu daman cewa komai ba, ba abin da zan ce." Har aka tashi wannan mitin malam bai ce ƙala ba. Bayan an kammala wannan mitin, abin da zai ɗaga maka hankali, lokacin da malam yake fuskantar dubban jama'a a garin Rano ranar Alhamis da dare yana gabatar da wa'azi. Bayan malam ya kammala wa'azinsa bisa mimbari ya sauka, ana ta gaya mishi lokaci yayi, lokaci yayi. To amma a daidai wannan lokacin malam kamar ya san zai bar duniya, yana ban kwana da al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rasuwa wa Abdulmannan Abubakar Giro Argungun, ɗaya daga cikin yaran marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungun, wanda ya rasu ne a yau ranar Asabar. Da a gabatar masa da sallah da a cikin garin Argungun, jihar Kebbi, ƙarfe 2:30. Muna roƙon Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya gafarta wa mahaifinsa, ya haskaka makwancinsu. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan bidiyo da muka fara saka muku ga ƙarashinsa nan, bidiyon zantawarsa da tashar DW Hausa bayan rasuwar mahaifinsa Sheikh Abubakar Giro Argungun.
Sunana Abdulmannan Abubakar Giro Argungu, ɗaya daga cikin yaran da Allah ya azurta malam da su kafin Allah ya amshi rayuwar shi. Ni ne ɗa na tara daga cikin 'ya'yan da Allah ya azurta malam da su. Taƙaitaccen tarihi na, kamar yadda ka ambata, na yi nursery school nawa a makarantar MCAN da ke garin Argungu. Na yi primary school nawa a Sultan Maccido da ke jihar Sokoto. Na yi secondary school nawa a Nabame School da ke garin Argungu. Na kammala digiri nawa a Maryam Abacha American University, kuma Allah ya taimake ni na yi sabis nawa a jihar Sokoto gwargwado insha Allah. Sannan gefen addini kuma, in ka taɓo gefen Alƙur'ani, ina da wani percentage na hizibs daga Alƙur'ani mai girma wanda na haddace su a cikin kaina tun mahaifinmu yana da rayuwa, kuma muna kan ci gaba. Idan ka ɗauko gefen littattafai kuma, na haddace littattafai mafi yawa, kuma muna kai, ko in ce ma tayassara insha Allah. Kuma alhamdulillah Allah ya taimake ni tun in malam yana da rayuwa na yi aure shekara ɗaya yanzu insha Allah. Nake yawan tunawa da mahaifina, musamman ka san a ko da yaushe bayan bacci, ko da yaushe muna tare da malam idan za a yi tafiya, idan ana gida, idan za a je majalisi. To abubuwan da nake yawan tunawa da su a game da shi shine gudun duniya na farko kenan, ga yawan ibadat. Duk lokacin da muke tare da malam ba abin da yake lurar da mu sama da riƙo da ibada da kuma gudun duniya ita kanta. Bayan haka kuma ina ɗaya daga cikin direbobin da ke tuƙa malam, a saboda haka ko yaushe ba juyin da zan yi a duniya ban tuna da mahaifina ba. Kuma ina ɗaya daga cikin jagororin ɗaukan karatunsa na midiya nasa, duk wani karatu nashi, duk wani jawabi da zai yi, ina cikin waɗanda ke mishi ɗaukar wannan karatu. Na zama kamar ni ne jagora. Na uku kuma, duk wani abu da ya shafi karantawa da rubutawa gefen malam, to ko bani kusa dole sai an nemo ni, saboda wannan shaƙuwa da muka yi da shi, musamman ko da yaushe muna tare da shi kamar yadda na gaya ma bayan bacci. To saboda haka mafi yawan lokuta ma da dare idan ina amfani da waya, ɗauko wa'azi, katse wa'azi, tura wa'azi, domin har yanzu midiyan malam tana a hannuna, kuma gwargwado abin da malam ya bari muna nan muna ƙarasawa a kai. So wa'annan abubuwan koyaushe idan na tuna su, abin yakan ɗan zame mini damuwa a rai. Amma kuma idan na tuna yanda malam ya cika, yanda malam ya gama da duniya lafiya, yadda kowa yake faɗan alkhairat na malam, yadda kuma muke ganin Abubuwan da malam yake ta ɗora mu a kansu tun kafin Allah ya mishi rasuwa muke ganin su yanzu. So wannan abin yana ɗan sa mini sanyi a rayuwata. Malam Zaharaddin, game da ƙalubale, ɗan adam ba zai rabu da jarabobi na rayuwa ba, amma dai bihamdillah, domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala in ka koma a Suratul Ghafir ya gaya mana ƙarara: "Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad." So in ka diba wannan aya, Ubangiji ya yi mana alƙawali, kuma alƙawalin Allah ba tashanci ba ne. Saboda haka Ubangiji ya yi mana alƙawali, dukkan bayi, duk wanda ya yi tsaye gwargwadon iyawar shi ga aikin Allah da addini, to in Allah ya yarda, fil hayati duniya, tun a nan duniya Ubangiji zai sa kanka mishi. Saboda haka muna kyautata ma Allah zato irin yadda muka yi saboda shi, kuma muke fatan ya karɓa mana. In Allah ya yarda, Allah ba zai bari mu wulaƙanta ba. Kuma kamar yadda mahaifinmu yake ta gaya mana tun yana da rayuwa, yadda yake tunanin tsakanin shi da Ubangijin shi, in Allah ya yarda Allah ba zai bari mu wulaƙanta ba a rayuwa. Kuma muna ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mana jagora ga baki ɗaya, kuma Allah ya sa mu dace. Wallahi Malam Zaharaddin, wannan dattijo mutumin kirki ne wallahi. Kamar yadda bawa yake tare da Ubangijin shi, kusan wannan shekara ɗaya, bari in ɗauko maka a baya-baya, domin malam koyaushe duk abin da zai yi yakan kawo mutuwa a gaba. Amma bari in ɗauko maka shekara ɗaya baya, bana mantuwa lokacin da malam zai rufe tafsirin shi wanda yake gabatarwa a garin Argungu ranar Litinin domin zuwa azumi, ya faɗa ya ce yau ne za mu rufe wannan tafsiri domin mu je mu yi nazarin tafasiran mu na Ramadan. Ya ce in muna da yawancin rai, in mun dawo za mu ci gaba, in kuma wani dalili ya sa rayuwarmu ta ƙare, Malam Suleiman Bawa ya zo ya ci gaba da wannan tafsiri. So in ka duba, wannan wasiya ce wadda mutum yana dibin ba zai dawo ba. Da aka je kuma cikin azumi na biyu kenan, cikin azumi, bayan ya kammala tafsirin surori ƙanana, ya kammala tafsirin Alƙur'ani mai girma ga baki ɗaya, cikin abin da yake gaya ma alarammansa, daga ni sai shi sai alarammansa muna zaune, yake gaya ma alarammansa cewa na kammala tafsirin Alƙur'ani karo na uku kenan, ina tunanin ba zan sake samun dama in koma fassara Alƙur'ani complete ɗin shi ba, amma Allah Ubangiji ya karɓa mana abin da muka yi. Kaji na biyu kenan. Na uku kuma, lokacin da zai tafi aikin hajji. Lokacin da zai tafi aikin hajji, ya kammala wata sura a tafsirinsa da yake gabatarwa a ranar Laraba a nan gida, yake cewa muna roƙon Allah ya ba wannan sura ikon cetonmu a ranar alƙiyama. Kuma in Allah ya yarda, in mun dawo za mu ci gaba da wannan tafsiri, in kuma wani dalili ya sa rayuwarmu ta ƙare, Allah ya gafarta mana gabaki ɗayan da muka yi kuskure. Kaji uku kenan. Na huɗu, lokacin da yake a Saudiya, lokacin da ya yi aikin hajjin shi na bankwana na shekarar 2023, lokacin da in an gama aikin hajji, wannan wa'azi da suke yi a cikin garin Makka, wannan wa'azin da suke yi wanda ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙarƙashin jagorancin shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, yana zaune ko da malam yayi wannan furuci, yana karatu da Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, yake gaya musu cewa duk dattijo ɗan shekara 50, 60, 70, ba abin da ya kamata ga mutum sama da ya mutu musulmi, domin duk wanda ya waɗannan shekaru a duniya ya sa ran shi ga harkar duniya ko wani abu, to yana ruɗin kansa ne kawai. Kaji na huɗu kenan. Na biyar, bayan malam ya dawo daga Saudiya, ya ci gaba da gudanar da tafsirat nashi, lokacin da aka gayyace shi garin Rano domin zuwa buɗe taro na masallaci wanda Alhaji Auwalu A. Rano ya gina a garin Rano. Lokacin da malam zai yi wannan tafiya ranar Talata, na biyar kenan nake baka labari, ranar Talata ya yi wannan wasiya akan mimbari, videos ɗin duk abin da na faɗa videos ɗinsu yana nan. Yake gaya ma mutane cewa za mu yi tafiya, idan Allah ya ƙaddari dawowanmu za mu ci gaba da wannan, in kuma Rayuwarmu ta ƙare, Malam Suleiman Bawa ya zo ya ci gaba da wannan tafsir. Kaji na biyar kenan. Na shida, ranar Narba lokacin da za mu tafi garin Rano, lokacin da muke gidan mai ranar Narba, akwai ɗaya daga cikin yaran malam, muna gidan mai, Hassan ake kiran shi. Lokacin da malam zai bashi saƙo ya kai gida, yake gaya mashi cewa ina jin jikina ba daidai ba, amma za mu tafi. Idan Allah ya hukunci mun tafi lafiya, walillahi alhamdu, in kuma wani dalili ya sa jikin ya kasa, za mu dawo. Kaji na biyar kenan. Na shida, abin da zai tayar maka da hankali, lokacin da muka je garin Rano, mun isa garin Rano ranar Alhamis. Muka je garin Rano ranar Alhamis ɗin da dare, akwai mitin da ƙungiyar Izala za ta gabatar na ESCO nata. Lokacin da ake gabatar da wannan mitin har aka kammala, malam bai ce ƙala ba. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce masa, Sheikh Abu Giro, ba za ka ce komai ba? Sai malam ya ce ba zan samu daman cewa komai ba, ba abin da zan ce. Har aka tashi wannan mitin malam bai ce ƙala ba. Bayan an kammala wannan mitin, abin da zai ɗaga maka hankali, lokacin da malam yake fuskantar dubban jama'a a garin Rano ranar Alhamis da dare yana gabatar da wa'azi. Bayan malam ya kammala wa'azinsa bisa mimbari ya sauka, ana ta gaya mishi lokaci yayi, lokaci yayi. To amma a daidai wannan lokacin malam kamar ya san zai bar duniya, yana ban kwana da al'umma.
Ba za mu yi karatu ba gobe, sai a yi haƙuri, za mu yi tafiya. Idan Allah ya rubuta mu, alhamdulillah, za mu ci gaba next week. In Allah ya sa karatun ƙarshe ne, Malin Suleiman Bawa ya zo ya ci gaba da wannan tafsiri, wallahu alam.
Na'am, to ƙoƙari da muke yi na bin tafarkin malam, musamman ka san lokacin da malam yake da rayuwa, kusan duk abin da malam yake yi tare da mu yake yi, kuma duk abin da malam yake mun tabbata abu ne mai kyau. Saboda haka duk wannan abu da ka san malam yana yi, muna nan gwargwado muna yin abin da ya sawwaƙa mata yassara. Kuma in Allah ya yarda, duk wani abu da malam ya yi buri na alkhairi ko na kyautatawa ko na zumunci ya yi shi kafin Allah ya amshi rayuwar shi bai samu yi ba, in Allah ya yarda za mu yi gwargwadon abin da muke iya yi, kuma muna roƙon Allah ya taimake mu mu yi a kansa. Abu na biyu, duk wani karatu da malam yake gabatarwa, kamar yadda yayana Malam Hussaini Abubakar Giro, Allah ya saka mishi da alkhairi, yana ƙoƙari na ganin ya amsa gayyatoci na bayan Allah domin yaɗa da'awa wadda malam yake yi, kuma yana nan yana yi. Saboda haka wasu wurare mafi yawa, idan ba da wani uzuri ba, mukan tafi tare da shi. Kuma duk wani wa'azi na malam, kamar yadda lokacin da malam yake da rayuwa muna ɗauka shi, haka yanzu malam baya da rayuwa, in kana bibiyan fejin malam da yake Facebook mai suna Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, za ka ga tsofaffin wa'azin malam da ziyarori da addu'o'i da abubuwa da malam yake yi. Za ka ga ina ta ɗauko su ina ta yaɗa su a duniya. Musamman in dare ya yi, nakan yi wata ɗaya ban samu na yi bacci da dare ba. Nakan yi bacci da safe domin wannan dare nakan yi amfani da shi na ɗauko wa'azi na tura shi. Akwai mutane da suke taimaka mini ga wannan aiki, mu yanke nan mu tura da sauransu. Muna roƙon Allah ya amsa muna, kuma Allah ya ba mu ikon dacewa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙare muna jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha mai suna Tashar Musulunci TV domin ƙarfafa mu da kuma kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa.